To ya bayan Allah, daga ƙarshe muna kira ga duk wanda yake da ruwa da tsaki da hannu na 'yan siyasa, abubuwan nan da suka doso, musamman ma kuma gashi a arewaci, a Kano kuma ma abin yana zama daba, tana zama kamar halal ne a gun masu fitowa takarar nan. Su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Al'umma ce ta musulmai, addinin mu ɗaya, kusan yaren mu ɗaya, kusan za ka ga auratayya duk ɗaya muke kawai gaba ɗaya. To amma abin mamaki, wai waɗanda ake sara a kashe wancan a kashe, wai wasu ne daga wani guri daban wanda addini ya rabu, ko kawai burin waɗansu mutane ne wanda babu 'ya'yansu a cikin wannan harkar, 'ya'yansu suna gidaje. Amma sai ka ga abin mamaki, manyan gari wanda su ne masu faɗa aji, wani biki nasu sai su halatta fito da makamai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce laisa minna man salla alaina silaha, wanda duk ya zara makami akan mu baya tare da mu. Kana neman shugabanci, kana sa matasa 'ya'yan mutane suna kama tafarkin da za su yi hannun riga da manzon Allah. Ya ce baya tare da ni wanda yake ɗaga makami akan ɗan uwansa musulmi. To yanzu sai ka ga sanda bikinsu ya zo, kamar fito da makami tsirara, adda, takobi, wuka ta yi kamun hannu, in ka ganta sai tsiga jikinka ya tashi, ko ba a zo kusa da kai da ita ba, in aka saka ma za ta fito ta nan, kaman an yi legalizing, an halatta fito da ita a wannan ranar, ya zama halal saboda manya ne su. To yanzu kuma a ce 'yan sanda su za a bai damar hana wannan? Tun asali ku da za a yi don ku, ku rage wa 'yan sandan aiki ma, ku hana wannan. Ai abu ne wanda zai yiwu. Zai yi kai ɗin wanda ka san za su biyo ka a wannan tawagar wanda suka kallafa wa kansu, ka sanar da su banda kaza, banda kaza, kuma ka duba shugabansu ka ce duk wanda ya fito da makami ko waye a karɓe. Amma idan ba haka ba, za ka ga wato abubuwa suna rincaɓewa, muna ƙara dugunzuma cikin jeji maimakon a samu wayewa. To wannan ɓangaren su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Ko ba komai nasiha ce ga juna, gwargwadon yadda mutum zai iya da kalma ko da hannu, sai na faɗa da kalma, wanda kuma zai iya da hannu lalle ya da hannu. Daga ciki akwai wanda Allah ya saka masa da alkhairi, tunda mutum in yayi ayaba yana nan, wani ana ce magwarmai, wanda yake gani a bidiyo da wanda kuma suka je gun muka yi magana da su sun tabbatar da abu. Ai kaga shi yana ta karɓe makamai daga hannun yara, yana tare su a wata mota, an gan shi yana duk wanda ya ce kawo makami yana tare shi, yana tare, duk ya kakkarɓa makamai da yawa a hannun yara ya tare. Ba ɗan sanda ba ne, ba soja ba ne, ba kawai mutum ne wanda shi ma a cikinsu su mafarauta ɗin ko 'yan daba ko wasu dai daban haka, sun san shi, sun san waye shi, amma kuma yana ta kakkarɓan makamai kuma yana tarewa kuma suna bashi. Ashe kenan za a iya, ashe za a iya. Idan ku shi da ba kowa ba yayi haka, to Allah ya saka masa da alkhairi, kuma aikin da yayi mai kyau ne, ko ana ganin.